Waɗannan su ne complete list na jami'o'i da ke ƙasar Qatar waɗanda suke bayar da fully funded scholarship ga international student waɗanda suke neman gurbin karatu a ƙasar Qatar. Wanda waɗannan scholarship suna covering na flight ticket, accommodation, monthly allowances da kuma tuition fee a ƙasar Qatar yayin da mutum ya tafi karatu. A cikin wannan bidiyon za mu duba type of scholarships available a cikin waɗannan universities, da kuma abubuwan da waɗannan scholarships suke covering, da kuma scholarships da ba su bukatan application fee a cikin portal, da kuma waɗanda suke bayar da option na English proficiency test. For disclaimer purpose, wannan video is only for educational use and the information is based on 2025/26 update, not sponsored and subject to change. Idan muka duba waɗannan jami'o'i baki ɗaya, mutum zai iya categorizing na waɗannan jami'o'i into two. So akwai jami'o'i da suke na public private Qatari university, ma'ana waɗannan jami'o'i na gwamnati ne da kuma waɗanda suke private ne amma na ƙasar Qatar. Sai kuma akwai international branch campuses in Qatar. Akwai kuma wasu universities waɗanda na wasu ƙasashe ne daban amma suna da campuses nasu a cikin ƙasar Qatar, inda suke gudanar da karatuttuka da kuma bayar da wato digiri a fannoni mabambanta a cikin ƙasar Qatar. So waɗannan jami'o'i za mu yi dividing nasu into two: akwai public/private Qatari universities da kuma international branch campuses in Qatar. Idan muka fara da international branch campuses in Qatar, wato jami'o'i waɗanda suke na wasu ƙasashe ne amma akwai campuses nasu a cikin ƙasar Qatar, inda mutum zai iya applying karatu a waɗannan campuses kuma ya yi karatu a can ƙasar Qatar. So idan muka fara da type of scholarship da take available a waɗannan campuses na wasu makarantu a ƙasar Qatar, akwai nau'uka guda biyu na scholarship da suke offering. Abu na farko, akwai referral ko kuwa referring to Qatar National Scholarship. Akwai ita ƙasar Qatar da kanta tana da foundation da take bayar da fully funded scholarship, wanda ƙarƙashin wannan fully funded scholarship tana bayar da ɗaliban ne ga jami'o'i na public da kuma na private, har ma da waɗannan na international campuses. So idan mutum ya shiga portal na waɗannan jami'o'i na international branch campuses, zai ringa samun waɗannan link wanda zai ringa referring na mutum zuwa wannan Qatar National Scholarship. Ma'ana wannan scholarship ba na waɗannan makarantu ba ne, ko ba su da wani update da suke bayarwa har sai in Qatar National Scholarship sun bayar da waɗannan update. Su kawai za su yi referring ɗalibai zuwa ga wannan page. Akwai kuma option na biyu da suke bayarwa na type of funding, shine partial scholarship. Wannan partial scholarship comes in the form of discount na tuition fee daga 40% da za a iya rage ma mutum up to 100% na wannan tuition fee. Amma fa waɗannan scholarship ɗin waɗanda suke partial ba su including na flight ticket, accommodation, monthly allowances, visa cost. Sa'annan kuma mafi yawancin waɗannan jami'o'i na international branch campuses suna buƙatar mutum ya zama akwai shi da International English Proficiency Test Certificate kamar IELTS, GMAT ko TOEFL ko Duolingo. Sa'annan akwai application fee a cikin application na waɗannan jami'o'i na international branch campuses. Game da option na biyu na jami'o'i da ke ƙasar Qatar, akwai public private Qatari universities. Ma'ana waɗannan jami'o'i ne na ƙasar Qatar, wasu na ƙarƙashin gwamnati, wasu kuma private university ne amma mallakar ƙasar Qatar. Waɗannan universities suna bayar da various type of funding, ma'ana suna da nau'uka daban-daban na wato scholarships da kuma funding. Daga ciki akwai waɗanda suke bayar da partial scholarship kamar yadda muka yi bayani na international branch campuses. Akwai ma daga cikin waɗannan na public and private Qatari universities waɗanda suke bayar da partial scholarship, inda za su iya yi wa mutum discount na wato tuition fee, kuɗin makaranta, kama daga 40% har zuwa 100%. Akwai kuma waɗanda suke bayar da fully funded scholarship, wanda wannan scholarship ɗin yana covering na flight ticket, accommodation, monthly allowances, tuition fee. Sa'annan wasu daga cikin waɗannan scholarship suke bukatan application fee. Akwai kuma wasu wanda za ka ga ana sakawa mandatory Ko kuwa dole ne sai mutum ya kawo English Proficiency Test Certificate? Akwai kuma waɗanda su limited ne kaɗai ga mutanen da suke mazauna ƙasar Qatar. Cikin wannan public and private Qatari universities da muka faɗa, akwai waɗanda suke bayar da fully funded scholarship da kuma partial scholarship. Za mu iya raba su kashi biyu. Wannan na hagu su ne waɗanda suke bayar da partial scholarship, sannan wannan na dama su kuma suna bayar da fully funded scholarship. Ma'ana akwai option na mutum zai samu fully funded scholarship ƙarƙashin waɗannan jami'o'i guda huɗu, wanda za mu duba in detail kowanne har yanzu wasu options ne ƙarƙashin waɗannan jami'o'i. Idan muka sake duba wannan subcategory na waɗannan jami'o'i da suke bayar da fully funded scholarship a ƙasar Qatar, akwai waɗannan guda huɗu wanda muka yi bayani a kansu, wanda suna bayar da fully funded scholarship. Sai dai idan mutum ya tashi yin application na waɗannan jami'o'i, bayan ya ɗora takardunsa da kuma personal data nasa, za a tambaye sa na application fee. Wato akwai kuɗi da ake biya a cikin wannan portal ɗin kamin mutum ya samu ya iya submitting na wannan application nasa. Sa'annan za su iya reviewing na wannan application. Wannan kuɗin kuma is non-refundable, ma'ana ba a mayar maka da ita ko ka samu wannan admission ko baka samu ba. Daga cikin waɗannan jami'o'i, ƙwaya ɗaya ne wanda ba ta bukatan wannan application fee, wanda mafi yawanci waɗannan application fee yakan kai up to 100 Saudi riyal ko 100 Qatari riyal. Wanda idan mun duba wannan a jami'an da ba ta considering na application fee, wanda ba a bukatan application fee, ita ce Doha Institute of Graduate Study, wanda za mu duba in detail bayanai game da wannan jami'a. Akwai kuma exception ga waɗannan jami'o'i da suke bukatan a biya application fee a cikin portal kamin mutum ya iya samun submitting na application nasa. Wannan jami'an shine Jami'ar Hamad bin Khalifa University. Jami'ar Hamad bin Khalifa University tana da option na mutum zai iya rubuta letter na neman request for waiving the application fee, ma'ana na neman a sauke masa wannan application fee da ake biya a cikin wannan portal. Akwai email da suka bayar a cikin wannan application portal inda mutum zai rubuta wannan letter ya turo ma wancan email. Bayan mutum ya turo da wannan letter, idan sun yi accepting na wannan request, za su yi waiving na wannan application fee kuma su turo masa da acknowledgement. Wannan acknowledgement zai yi amfani da ita wajen uploading a gurin da ake bukatan a yi uploading na receipt of payment for application fee. Game da Doha Institute of Graduate Studies, kamar yadda muka faɗa, ita ce daga cikin waɗannan jami'o'i waɗanda suke bayar da fully funded scholarship wanda ba ta bukatan wato application fee a cikin application portal nata. Daga cikin abubuwan da take covering akwai flight ticket, accommodation, monthly allowances da kuma tuition fee. Sai dai wannan jami'an tana bayar da karatu kaɗai ne a matakin postgraduate study, ma'ana ga ɗalibai waɗanda suke neman karatu ko gurbin karatu a mataki na master's degree, digiri na biyu kenan, ko PhD degree, ma'ana digiri na uku. Waɗannan su ne iya matakan karatu da waɗannan jami'o'i suke bayar da scholarship a ƙarƙashinsu. Domin samun more detail game da wannan scholarship na jami'ar Doha Institute of Graduate Studies, a cikin wannan channel namu na Hausali mun yi video sama da guda ɗaya akan wannan jami'a da kuma abubuwan da ya shafi takardun da ake buƙata na application na wannan scholarship na jami'ar Doha Institute of Graduate Studies da kuma abubuwan da zai kara mutum chances na samun wannan scholarship. Sannan mun yi providing na in detail a wato tsari yadda mutum zai shiga portal ɗin ya bi step by step domin ya yi wannan application. Mutum zai samu wannan video a cikin YouTube channel namu mai suna Hausali. Ga waɗanda suke buƙatar expert help wajen application, ma'ana application service, waɗanda suke son su turo da takardunsu a yi musu application na wannan university ko kuwa scholarship kai tsaye, za su iya zuwa kai tsaye cikin wannan shafinmu na yanar gizo www.selar.com/sas, ko kuwa zai iya samun wato WhatsApp number ƙarƙashin wannan video description inda zai iya tuntuɓa domin a bashi format da muke bi domin taimaka ma ɗalibai wajen application na wannan scholarship da ma wasu scholarship da ake buɗewa worldwide.
Akwai kuma WhatsApp channel wanda muke da ita, wanda muke saka duk wani update game da wani scholarship, wanda mutum zai ga saukin samuwan wato notification ko update game da duk wani scholarship ko internship ko kuwa graduate fundings opportunities ko samun announcement na wasu scholarship da mutum ya yi applying. Mutum zai samu link na joining na wannan WhatsApp channel ƙarƙashin description na wannan video.